Turƙashi! Cizo Germany ya rungumi Sadiya Haruna. Aminu J Town ya yi magana a kan hatsarin da ya yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan zaman Germany ɗin nan, wato Cizo Germany, ya fa rungumi Sayyada Sadiya Haruna bayan wani jamewa da suka yi a jihar Zaria, inda dai Sayyada Sadiya Haruna ta yi tattaki ana ruwa ta je wajensa domin su haɗu. Inda dai da alamu dai akwai wata alaƙa a kwanakin baya, ko kuma dai akwai wata alaƙa a shekarun baya tare da ita da Cizo Germany. Inda kuma dai muka ƙara hango wasu fayafayen bidiyoyi inda dai suke ta shashewa da ita da Cizo Germany. Inda dai akwai wani bidiyo ma da inda Cizo Germany ya shiga banɗakin ta take cewa ai ya fito fa ba gidansa bane ba. Inda dai akan haka ne dai mutane da yawa dai suke alawa dai da Sayyada Sadiya Haruna. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, gani nan a garin Zaria yau 20 ga watan 6 2025. Hey. Zan haɗu da abokina, amini na, Cizo One Germany. For good 8 years ni da shi muna friendship. This is the first time. So ga muna Zaria amma ana ta ruwa. Kun gani? Tun daga Kano na tuka mota. Eh eh, ga Isa namu, ga Isa abokin shi, ga Isa fresh. Ina yake? Ayaya, ayaya, ayaya.
Wala ba ki kaɗai ne mota wai?
Ni kaɗai na ji abuna. Wallahi, bari in fita in yi hugging ɗin daddy na. Riƙe min kyamara, Isa.
Shekara nawa? Shekara 8. An buga da mu an bar mu wal an buga da mu an mene an bar mu. Kuma tuba yau ga Sadiya Haruna, ga Cizo One Germany ɗan bar. Yanzu wata ce.
Ruwa ake buga.
Ga muna a Zaria muna chilling, auren Cizo One Germany. Eh mana.
Yes, insha Allah. Ah,
Ko ba ka yadda bane ba?
Ba dole su yadda ba tun da sun gani. Ka sani ba kowane biki nake zuwa ba.
A to da mun ko Zaki je.
Wallahi. Ina. Nan fa ba gidanku ba, ɗaki na ne. Ka zo ka fita. Me kake a bayi? Na ji ya fara wari. Ina ji wa bayi nan yana wari. Fito. Fito. Ban gane ba, daga zuwan gidan mutum Isa. Kashi je yake mun a ɗaki.
Dan Allah. Sadiya zan ya wancan ai.
Yi wallahi. Kama hana.
Ba.
Wallahi daddy na.
A ni ma fa sai na shiga cikin bidiyon nan.
Gaskiya da mun san za ku zo da wajen muku wancan highest rank ne.
Allah ko?
Zan zuwa ƙarar da tun safen nan zan ce ku ije shi kawai.
Yanzu Isa, ka je ka musu flushing.
A me kashi yayi ko me?
Ban gane ake yi ba.
Ke fara da kin yi ai.
To ina aini naki na ne.
Ni wallahi ni mace ne, ba zan yi kashi ba.
A ba da Allah, me zaka to?
Ba mutunci a ce mace ta dinga yanga kwas kwas kwas.
Kuma an later a ganta a bayi tana tutu.
Allah kiyaye idan Ni mace ne, idan ne kashi in tafi tsaye.
Tana tutu. A ni kuma da a ce ni ma mace ne, idan na yi kashi kai na rantse daga gajeren wandon mai anguwa ku ba zan yi kashi ba.
Wai sarki
Those two, they give me joy, I swear.
Sarki ba yana yi?
Da Allah ma, joke aside, joke aside.
Wani sarki dai tukuna?
Isa, ya haƙuri, je kai flushing. Je kai flushing.
Ya ake yi, ban iya ba.
Wancan abun zaka danna shi zai biyu.
In danna.
Zai mene?
Zai biyu. Da Allah je kai flushing, Isa. In yi hugging din daddy na. Riƙe min kyamara, Isa.
An buga da mu an bar mu wal.
Jama'a, ku taya ni gani. A ko kuma wayewa ce ko kuwa? Kawai ina gantsali na a TikTok ina na faɗa pejin Sadiya. Me zan gani? Sai na ganta hip a jikin gaddi. A to ban san dai ko ido na ba ne, ku ga taya ni gani. A jikin gaddi ta faɗa ko kuwa? Ko kuma wannan ɗin ƙaninta ne ko kuma ƙanin babanta ne? Ban gane ba. To wai to ko kuma ɗan Amerika ne, kun san lamari da wayewa. Ɗan Amerika ne, lamarin da wayewa a ciki. In ba haka ba, ku gaya min matan da aurenta ko kuma biza ce. In biza ce ta fito fili ta bayyana mana, ko mu marasa auren nan ba dai ba ma zuwa mu faɗa jikin namiji gif haka. Ah, haka ce taki sai da ke yar ƙunar bakin wake.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu J Town ya yi magana akan hatsarin da ya yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito ya yi magana akan hatsarin da ya faru da shi a kwanakin baya, ko kuma in ce a satin da ya gabata. Inda ya magana akan cewar fa alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya so shi, babu abin da ya same shi. Domin kuwa ba shi kaɗai ne a motar da ya hatsarin ba, a ciki har da 'yarsa da kuma matarsa da kuma abokin aikinsa. Sannan ya ƙara da cewa yana godiya ga duk mutanen da suke ta magana akan cewar Allah ya bashi lafiya. To fa lafiyarsa ƙalau, shi kan ma yana can yana ta ayyukansa, ya koma bakin aiki. Sannan ya ƙara da cewa a motar dai da suka yi hatsari dai babu wanda ya ji ko ƙwarzane. Sannan ya ƙara da cewa fa ya gode wa mutanen da suka yi ta masa addu'a, Allah ya ƙara musu su ma lafiya da nisan kwana. Masu sauraron mu, ba san da ya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A jama'a, suna na Aminu J Town. Na zo ne mika wani sako muhimmi a dangane da abin da ya faru da ni. Alhamdulillah, yau kwana 3 na bar Abuja zan zo Jos. Na ya samu accident a nan wajen Akwanga. Idan ka wuce Akwanga, na samu accident a hanya. So abin da ya faru da ni shine kafan mota na ne ya karye. Kafan mota na ne ya karye. Motar ta jani, na je na samu wani dan tirela na dake shi, mai motar ta yi daji da ni. Alhamdulillah dai, a lokacin da abin ya faru Allah ya taimake ni ban rikice ba, na iya ƙoƙari na iya controlling din motan, da kuma bishiya da muka dinga duka, irin bishiyan ayaba da sauran itatuwa dai, su suka ƙara tsaye da mu. A cikin motar nan dai akwai ni, akwai 'yata Mufida, akwai matana, akwai kanwar matana, akwai abokina Yariman Zamani, amma ko kwarza ne babu wanda ya ji a cikin motar nan. Mun fita lafiya kamar yadda kuke gani, alhamdulillahi. So na ga saƙon 'yan social media, musamman masu kirana a waya. An kiran a waya, ba zan iya kwatanta mutanen da suka kiran ba sakamakon wayata tana DND. Duk wanda ya kira ni ban samu daman kiran shi ba, da Allah ina mai mika saƙon godiya kuma ina ba da haƙuri na rashin ɗaga wayar da ban ba, sakamakon a daidai lokacin mun yi ƙoƙarin an ɗauko mota ce take ɗaukan mota, ta ɗauke motar a wajen saboda gun babu kyan da zamu iya barin motar nan ta kwana a wajen. So ina cikin ƙoshin lafiya sosai, ba abin da ya same ni. Mota ce ta lalace, ita kuma dukiya ce, dama samo ta aka yi kuma za a samu wata insha Allahu. Ina mika saƙon godiya ga 'yan social media wanda suka yi bidiyo suka jajanta mun. Na ji daɗi matuƙa. In dai ka san kai bidiyo ka jajanta mun ko comment section ka ce Allah ya kiyaye, da duk wanda ya mun, na ji daɗi kuma na gani dan na bibiya sosai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya posting ɗina, na ji daɗi, kuma soyayya ce. In mutum bai son ka, akwai wanda kana da alaƙar da su ma sun ga abin ya same ka, ba su da lokacin kiran ka a waya, ba su da lokacin yin posting don nuna jaje da sauransu. So amma duk wanda zai iya barin abin da yake posting ɗinka ya jajanta maka, to ko da ko yaya ne ya nuna maka ƙauna. Idan ma ba lokacin da ake zaune normal zaka nuna min ƙauna ba, sai wani abu ya same ni mai kyau ko mara kyau, a lokacin ne zan ga kare ka. To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ina mika saƙon godiya mara adadi, ina mika sako, ina mikawa, ina mika saƙon jajantawa da godiya. Allah ya saka duk wanda ya kira ni da masu posting da yan comment section da albarka. Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya sa ƙarfe dai ba za ta yi ajalin mu ba, sai dai mu mu yi ajalinta. Wassalamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Cizo Germany ya rungumi Sayyada Sadiya Haruna bayan bullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke ta trending na wa'annan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Cizo Germany da kuma Sayyada Sadiya Haruna. Inda dai suka haɗu da Cizo Germany a jihar Zaria, inda dai tana zuwa dai ta ce bari ta je ta rungume shi. Ai kuwa dai a take ta tafi ta je ta rungume shi, shi kuma babu kunya shi ma ya rungume ta. Ai kuwa daga nan dai kawai dai suka ɗunguma suka tafi gidan Sayyada Sadiya Haruna, suka dawo garin Kano. Suna zuwa fa kenan fa sai Cizo Germany ya shiga ban ɗakin Sayyada Sadiya Haruna, inda Sayyada Sadiya Haruna kuma take cewa ya fito daga ɗakin. Ni yanzu tambayar da zan yi anan shine, wai ina Best Choice yake? Shi kuma ya bari Cizo Germany ya shigo gidansa. Sannan kun ji cewa Aminu J Town ya yi magana akan hatsarin da ya yi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town, ya fito ya yi magana akan hatsarin da ya gamu da shi a wancan satin da ya wuce.
Inda ya fito yake magana akan cewar alhamdulillah, alhamdulillah, yana yin godiya ko kuma dai yana miƙa saƙon godiya ga duk wanda ya masa addu'a a lokacin da ya gamu da hatsarin nan. Sannan ya ƙara da cewa duk wanda ya fito ya kafe kyamara ya yi magana a kansa, to fa shi ma yana godiya. Sannan ya ƙara yin magana akan cewar fa ba shi kaɗai ya yi wannan hatsari ba, har da shi da iyalinsa da kuma abokin aikinsa, inda ya ce wani ikon Allah ma dai babu wanda ya ji ciwo ko ƙwarzane a cikinsu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.